Kamar yadda kuke ne a cikin wannan bidiyon dai, yau dai kawai in Allah da mun zo domin dan ƙara jawo hankalin mutane akan wannan coins ɗin. Wanda gaskiya wannan coins idan ba ku manta ba, jiya mun muku bidiyo akan wannan coins ɗin. Wanda gaskiya na san ma da kaɗazan da saka muku bidiyon zuwa yanzu, gaskiya na san duk wani wanda ma ya sai wannan coins ɗin, gaskiya na san ma mutum ya ninka kuɗin shi. Da gaskiya kamar yadda kuke yanzu, gaskiya gashi wannan coins yana tafiya sosai gaskiya. Wanda kuma wannan coins, idan ba ku manta ba, na gaya muku gaskiya wannan coins ɗin an mai tsari ne kamar yadda kuka ga an ma wannan SafeMoon tsari. So gaskiya wannan coins ɗin shi ma ka tsarin shi yake. Wanda gaskiya wannan coins ɗin gaskiya yanzu ne ya kamata gaskiya mutum ya je ya samu ya mallaka wannan coins ɗin. Wanda idan ka zo ka duba za ka gaskiya gashi da kanan za ka gashi wannan coins ɗin gaskiya yanzu ya fara tashi. To gaskiya yanzu ne damar lokacin da ya kamata mutum ya je ya samu ya mallaka wannan coins ɗin. Wanda idan ba ku manta ba, a jiya lokacin da muku bidiyo akan wannan coins ɗin, lokacin gabaki ɗaya holders na wannan coins ɗin ba su wuce kimanin mutane 15,000 ba. Wanda idan ka zo ka duba a yanzu a sha ga holders na wannan coins a yanzu kimanin mutane 22,000 ne. A yanzu ma nake muku wannan bidiyon, na san Allah da ma lokacin za ku ga wannan bidiyon, gaskiya kai da kanka ma idan ka je ka duba za ga holders na wannan coins sun karu. To gaskiya wannan coins gaskiya yanzu mutane sun fara gane wannan coins ɗin. Wato gaskiya yanzu mutane sun fara sayan wannan coins ɗin. Wanda gaskiya wannan coins gaskiya wannan shine SafeMoon Cash ɗin. Wanda gaskiya wannan coins yana da matuƙar muhimmanci. Gaskiya yanzu ya kamata gaskiya mutum ya je samu domin mutum ya ga mallaka wannan coins. Wanda wannan coins idan ba kuma ta ba, na ga muku wannan coins an mai tsari ne kamar yadda ku ga an masa SafeMoon tsari. So gaskiya wannan coins yana matuƙar muhimmanci. Dama ko shi ne ce bara dan muku wannan bidiyon domin gaskiya dan ƙara jan hankalin mutane. Wanda wannan coins gaskiya yanzu ya ka je ka sa kuɗi kalilan ka samu wannan coins ɗin biliyoyi. Wanda kuma kamar yadda kuke yanzu gaskiya gashi wannan coins gaskiya yanzu muke cikin yanzu, wannan coins gaskiya ya fara tashi sosai a kasuwanni. Gaskiya wannan coins gaskiya yanzu ne ya kamata gaskiya ka je ka samu ka mallaka wannan coins. Amma kamata ka danna mana alamar subscribe da like a wannan bidiyon ya burge ka. Kuma yana ƙara shawartar mutane, gaskiya ya kamata yanzu ya kamata ka je ka samu ka invest akan wannan coins ɗin. Da kamar yadda kuka sani, yanzu wannan coins kuɗi kaɗan zaka saka samu wannan coins ma biliyoyi. So kuma ta da ya kamata kowa da kowa ya je ya samu ya mallaka wannan coins. Wanda kuma suka siya, so gaskiya su ƙara holding kayan su, domin gaskiya wannan coins ba wai lokacin sayar da wannan coins ba ne yanzu. Wanda wannan coins muna tunanin Allah da nan da lokaci kalilan shi wannan coins zai fara tashi kamar yadda kuka ga SafeMoon yana tashi yanzu. Wanda gaskiya sai ma wannan coins ɗin gaskiya an mai tsari ne kamar yadda ko ga an masa SafeMoon tsari. So gaskiya shi ma ka tsarin shi yake. So gaskiya dai ya kamata ka je ka samu ka mallaka wannan coins na wannan SafeMoon Cash nan. In kuma baka samu ka mallake shi ba, in Allah ya zamu ije muku bidiyo wanda muka dan muku bayani akan wannan coins, sai ka duba kasan bidiyon nan a wannan description, in Allah ya ka samu cikakken bayani akan wannan coins. Jiya dai mun muku bidiyo ma, na san mutane dama sun riga sun gane wannan coins shine SafeMoon Cash. Kuma na san mutane dama sun riga sun gane wannan coins. Wanda gashi nan za ku gan shi, gashi nan ma idan ka zo ka duba ga gashi muna cikin website ɗin wannan coins. Wanda idan ba ku manta ba, duka jiya na muku bayani akan wannan website ɗin duka, kuma na muku bidiyo cikakke wanda gaskiya na san mutane dama sun fahimta. So kamar ka danna mana alamar like a wannan bidiyon ya burge ka. Assalamu alaikum.